نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu ta yau, insha Allahu, ta waiwayawa baya ce, a ga halin da aka fito can da kuma halin da aka shiga da kuma halin da ake ciki a yau. Inda aka fito baya, an fito lokacin jahiliya, wanda yake jahiliyan nan ko ita ce mahi munin halaye wanda ɗan adam ya zauna cikin shi, jahiliya. Jahiliya. Halin mutane a cikin jahiliya ya kasance mahi sharrin hali, mahi ƙasƙascin hali. Saboda mi? Saboda wannan lokaci na jahiliya, mawadaci sai ya damƙi talaka ya yi mai abin da ya ga dama, saboda shi ne yana mawadaci, shi ko yana talaka. Ma'ana, mawadata suna wahalar da talakawa saboda sun fi su ƙarfi na wadata. Suna ji suna gani suke amshe musu wasu abubuwa nasu. Suna ji suna gani suka gallaza musu, wasu har da kai ga jikunkunansu da sauransu. Mai ƙarfi yana gwada ƙarfin shi ga wanda yake mai rauni, sai ya gwada mishi ya fi shi. Wanda adda wata dangantaka maɗaukakiya sai shi wulaƙantar da wanda ai yaku bayi, wanda ba kowa ba, ayyuhan nasu. Ya kasance dai a wancan lokaci babu rahama ga juna, ba rahama, ba tausai, babu saduwa mai kyau, saduwa ta alkhairi. Kai mafi girma dai daga wannan duka, wanda abin da ya zama sharri, ɓatar zukata, ɓacewar zukata, sun ɓace, sun ɓace daga hanya ta shirya, ba su bisa ga shirya. Ya kasance wasunsu suna bauta ma itatuwa. Ka san akwai ɓata zuciya kamar mutum ya zo ya bauta ma icce, icce hawanga. Wasunsu suka bauta ma itatuwa, wasunsu suna bauta ma dutse. Sai mutum ya zo daji ya ɗauko dutse wanda ya gani ai dutsen dai ba a taɓa saba ma Allah wurin dutsen ba, ba shi ya saba ma Allah ba, a taɓa saba ma Allah inda dutsen ba, don haka sai ya ɗauko shi ya aje matsayin Allahn shi wanda yake bauta ma, ya bauta ma dutse. Kai kowace ƙabila ta riƙi wani gunki na musamman wanda shi take bauta ma. Kowace ƙabila na da nata gunki kuma tana alfahari da shi. Eh? Kama gunkin Ƙuraishawa, Uzza. Eh? Akwai ƙabilar da suke bauta ma Manata, wasu na bauta ma Lata, wasu na bauta ma Uzza, wasu na bauta ma Hubal. Ga sunan gumaka nan, kowace ƙabila da nata. Shin wagga rayuwa ko ai mugunyar rayuwa da shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kira a bauta ma Allah shi kadai. Yace aja'al al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujabun. Yanzu duk allolin ga an mai da su, an dunkule su, kowace kabila da nata Allah. Yanzu an mai da allolin ga guda kawai. Yaushe Allah guda ka isan mutane? Yaushe Allah guda ka isa kabilolin ga daban-daban?
Kai, wannan abin mamaki na, inna hadha la shay'un ujab. Abin mamaki mai tsananin mamaki, ujab da mamaki. A ce a mai da alloli duk guda. Ya Allah guda ka isan mutane. Wagga rayuwa haka ta jahiliya. Shi wannan gunkin na wannan kabila shi take fata alkhairi gare shi. In wata buƙata a gare shi ga wanda a cikin wannan kabila, sai ta sama wannan gunkin. Sai ta sama gunkin, ba Allah ke ta sai ta sama gunkin da wannan buƙatar, da fatar ta biya. Kuma su suka tsoro, kowa na jin tsoron ya saba ma wannan gunkin cikin ƙabilar da adda gunkin. Bayan haushi yana nan ya cika musulmi, su daɗaɗɗai suka yi Allah ya kai su gare su su ragargaza su. Kamar lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam, ga gumakan ana bauta ma, an je da shi har gidan gumakan, ya ga gumakan an aje musu abinci gaba gare su, su ci su sa albarka. Ka Annabi Ibrahim ya daga kai sama ya ce ka fa nazara nazaratan fin nujumi fa qala inni saqim. Ya dubi taurari kamar ya nuna musu kamar ya yarda da abin da suke don su gwada musu batar su. Ai bai yarda da cewa taurari suna da alaka da gumakan ba, amma abin da su sun ka ɗauka ne. Yana dubawa sai ya ce ka inni saqimun, zan koyi rashin lahiya, saboda su daga taurarin nan da waɗannan gumakan da a ƙasa nan suke gane wani abu wanda zai faru gare su. Shikenan sun ka yarda da shi, wata wallahu anhu mudbirin, sun ka bar shi suka tafi. Bayan sun tafi, Annabi Ibrahim hushi ya cika shi, haushi yana da gatari, sai ya ce musu ala ta'kulun, alloli ba ku cin abinci, gashi gaba gare ku. Ya ji shu ba magana, ba ku cin abinci. Ya ji an shu ba a magana ba. Ya ce ah, malakum la tantiqun, wai nisa ko magana ba ku yi, Allah bai magana. Ashe kun ga Allah duk da bai magana ba Allah ba ne, bai da sufohi na Allahnci. Amma Allahn da bai cin abinci kamala ce gare shi don bai da buƙata. To su ko cin abincin ba su yi, amma kuma an kai musu abincin don su ci, kuma ba su magana. Malakul la tundiqun faraga alaihim darban bil yamin, ya kai musu sara, duk sai da ya sassare su, ya mai da su fata fata, guntu guntu, ya mai da yan nema. Annabi Ibrahim alaihi salam buncewa ya sassare su yayi. Ayan sukan daga cewa ai Annabi Ibrahim komi ka isko ubanka yana yi, in yana bautar gumaka ka bauta ma gumaka, in baka bauta mai ba duk abin da ya ce kai kai. Ai Annabi Ibrahim tallar gumaka ake aza mishi, maƙaryata. Kai, Annabi Ibrahim sassare gumaka yayi, ba tallar gumaka yayi ba. Sai ƙarya wai in yadda zai ce wa ka san abin da bai amfani ne bai cuta dai, to ga talla in dai talla ce. Ko sigari ka ɗauka kana cewa wa ka sayan cuta, kaga mai hankali bai saya yi. To bale ƙarya ta, bai talla gumaka ba, sare gumaka yayi, kuma ya haɗa musu ga hili bai ɓoye ba. Innakum ma ta'buduna innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Eh, ya aya take? Afara'aytum ma ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Da ku da abin da kuka bauta ma duk makiyana na. Ai bai ɓoye waye ba. Mutumin ƙwarai bai ɓoye aqida shi. In kaga mutum na ɓoye aqida, mutumin banza ne. Aqida ka ka tahi da ita, ka bayyanar da ita ko ina ka shiga, ka bayyana kai Ahlus sunna ne, kai salafi ne. Daga munafikin Allah sai mai dogon shegen kwaɗai shi dai ka ɓoye aqida shi.
To in ba shi ba, babu tsoro, babu kwaɗai, ba mi misa za ka ɓoye aƙida, mi kaka tsoro, mi za a yi maka? Ka bayyana da zaman ka Ahlus sunna. Annabi Ibrahim bai ɓoye aƙidar shi ba, ya bayyana ga fili. Manzon da ya ce la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, kuma kan gana ku sai na musu makirci bayan kun ba dai kun ba makirci zai musu. Sannan na zo yana tambayar su, ba ku cin abinci, misa ba ku magana? Sannan na kai musu sara duk ya sassare su. Nabi Ibrahim alaihi salam. To wani irin lalacewa ta fi mutum ya zo yana bauta ma dutse, yana bauta ma icce, yana fatan wani abu na alkhairi ga dutsen nan ko iccen nan, kuma yana tsoron wata cuta ta hito mai daga wurin wannan iccen ko wannan dutsen. Wanzu iccen da bai iya kare kai ne ga asaro shi, shi ka iya kare ka, aka zo kana jin tsoron shi? Bai kare kai ne ba fa. Aka zo aka saro shi, aka zo aka saka shi, aka zo aka yi Allah da shi, an kai gunki da shi, kuma shine zai iya kare ka? Bai iya jawo maka ne amfani, bai iya kare kai daga cuta. To kun ga wannan rayuwar ai mummunar rayuwa ce. Akwai mai son ya samu kai ne cikin wagar mugunyar rayuwa? Ba rayuwar ƙwarai ba ce ba. Kai, akwai wani abin ban dariya wanda ke ga su mutanen jahiliya. Za ka samu wani daga cikinsu zai yi gunki da dabino, zai gina, sai ya suranta gunki da dabino, ya suranta gunki da dabino, garin dabino ya kwaba sai ya suranta gunki. Amma kuma abin mamaki, in yunwa ta kai yunwa, sai ya canye gunkin. Tun da dama na dabino na, sai ya gunce ya canye. In ya ji yunwa ya gunce hannu ya canye, in ya koma jin yunwa ya gunce wani hannu, in ya koma jin yunwa ya gunce ƙafa, har ya gunce gunki duk ya canye. An canye Allah. Kaga ba Allah gaskiya ba ne kenan. Wagga wauta ce da hauka irin ta jahiliya. Allah raba mu da jahiliya. Kalima ta kasance a cikinsu ga mai ƙarfi, wanda adda ƙarfi shi adda hujja, mai ƙarfi shi adda magana. Don haka idan mai ƙarfi ya yi sata sai su bar shi, ba su uƙubantar da shi. Uƙubar da suka yi ta jahiliya, to in mai ƙarfi ya yi sata ba su yi mai wannan uƙubar, don ba hukuncin musulunci suke yi ba dama. Amma in mai ƙarfi ya sata ba su yi mai komi babba. Allah shi a gaje mu ga jahiliya ta dawo mana. In babba ya sata ba a taɓa shi. Jama'a, ku ji wannan rayuwar jahiliya da. Kuma ku ji an ce an karɓi kuɗi ga ɓarayin da suka yi sata, wai ‘yan kaɗannin ɓarayi ba, waɗanda suka yi sata sama ga tiriliyan 1. Sata kaɗannin sata ta. In babba ya sata ba a cewa komi, ko magana ba a yi. Hausa suka ce waƙa magana o sarki da magogo, ba mai cewa komi, sai a bar shi ba a yi mai hukunci. Hukuncin nasu wani jahiliya ba a yi sai ga wanda ya ku bayi. Amma idan mutum yana ya ku bayi, idan ya yi sata sai a yi mai uquba, sai a uqubantar da shi. Wannan ba rayuwar ƙwarai ba ce. Shi yasa babu rayuwa mai daɗi, babu rayuwa kammalallen rayuwa kamar rayuwar musulunci. Ita a kammalallen rayuwa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-islamu dinun kamil, kammalallen addini musulunci, wanda ka ɗaukar da babba da ƙarami duk ɗai inda musulunci na. Kwayi laihi hukunta shi a gai.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce, law anna Fatima binta Muhammadin sarakat laqata'a Muhammadun yadaha. Ko Fatima ɗiyan manzon Allah ta yi sata, wallahi Muhammadu na kace mata hannu, manzon Allah na kace mata hannu. Bale wata mahzumiya can wadda aka ganin tana da alfarma, bai kamata a kace mata hannu ba. Ce wallahi ko Fatima, iyaka dai annan ɗiyan manzon Allah ba wadda ya so kamar Fatima. Kamar yadda cikin matan manzon Allah ba wadda ya so kamar Aisha. Kamar yadda cikin sahabban manzon Allah ba wanda ya fi so kamar Abubakar Siddiq. To Fatima ɗin ga ‘yar gaban goshin manzon Allah cikin ɗiya ne, ya ce wallahi ko ita ta yi sata, iyaka dai annan, wallahi Muhammadu na kace hannun da kace mata hannu ya gai. Ina shugabannin ƙasa ɓarayi, ba a iya hukuntar da su in suna nan bisa kujerar, to in sun saku ba a kamo su a musu hukunci. An san ɓarayi suna nan, shugabannin ƙasa ɓarayi ne, sun yi sata, sun yi sata, sun yi sata. Amma an ƙyale su. Ga gwamnoni nan, ga 'yan majalisu nan, ga ministoci nan, ga ciyamomi nan na ƙananan hukumomi, sadda suna da ƙarfi su ma suna sata. Kwan riƙa wata kujera ta gwamnati, in ba a yi sata, in ba a yi sa'a ba, sai ya sata. Sai ya zan burgu fa. Don sata kowa tana da, babu satar da ta ban haushi kamar satar burgu. Don shi burgu abin da ya sata ba don ya cina ba. Yana iya jaye mata baha da agogo ya kai cikin rami ya aje, ci su zai yi. Ba ci zai ba dai, satar dai an buƙata ya yi. Ya dai raba jama'a da dukiyar tasu. Ya san ta yi ƙarinci ne. Ya saci abin da da shi da ɗiya ne har jikoki ne ba ya canyewa. In mai ƙarfi ya yi sata su bar shi, in ya ku bayi ya yi sata a kama shi. Hasili in ka ji ana magana ɓarawo ɓarawo, wanda ba cikin babban fati yake ba ne mafi yawa. Ban ce ba a hukuntar da waɗanda a cikin fatin ba, amma dai mafi yawa in mutum ya sha ya sha ta ciki ana kwaramiya sai ce to ya dawo, in yanzu sai ce ya dawo APC, shi kenan. Sai a ƙyale shi ko? In ya sha ta ciki. Masu binciken an ba su na goro, shi kenan sai ka ji an ce sun wanke shi. Ba wata wankewa da an kai mai, illa dai ya ga waɗanda ka binciken masu buƙata na ya biya su. Shikenan. Rayuwar jahiliya kenan, mugunyar rayuwa. Babba ya yi laihi ba a yi mai hukunci, ƙaramin in ya yi laihi sai a hukunta shi. Irin wannan rayuwar ta jahiliya in ba a yi sa'a ba za ta dawo cikinmu a yanzu, ko ta dawo, ko wasu ɓangarori ta dawo. Iyaka in ka ji an hukunta, to yanzu yoshi aka cewa wai an kama ɓarawon da ya saci sanuwa, an tanyata shi, an yi mai kaza, an yi mai kaza, ɓarawon sanuwa guda. Ga ɓarawon biliyoyin kuɗi, wanda ya saci biliyoyin kuɗi. In an gane sai a durƙusa, baba ho. Kuma babban ɓarawo na, biliyoyi yake a kansu. Ba dubu kaza ba, ba miliyan kaza ba, shi biliyoyi yake hawa. Sata biliyoyi yake. Ko jami'an ce musu suka sabbe ne, amma kuma ɓarawo na. Wani abu mai muni, akan samu ƙiyayya ta kahu Tsakaninsu saboda abin da bai taka kara ya karya ba. Kun ga rayuwar jahiliya, adawa tsakanin musulmi ba daidai ba. To rayuwar jahiliya akan samu adawa ta kacame, ta kahu tsakaninsu, sai ta kasance in ka dubi wai mi asababin adawa ga, sai ka ga abu ne wanda bai taka kara ya karya ba, ɗan abu kaɗan. Kamar shekara 40 ana faɗa akan ƙwankurciya. Ƙwankurciya ba wani abu ya haɗa faɗa. Akwai shekara 40 ana yi. An haka sai dai wani a gaji faɗan wannan gashi mutu shi bar maɗanai. Wanda ba a samu tsayawar waɗannan abubuwa ba sai da Allah ya aiko muna babbar baiwar shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zo duk ya kashe wutan nan. Musulunci ya zo ya gyara wata rayuwa, mummunan rayuwa. Yanzu yan wa musulmi, jama'atu da'awa, wai menene manufanmu yanzu wadda muke da ita? Me a hadaf namu? Yan uwa musulmi, manufanmu a cimma shari'ar musuluncin ga ta tabbata. Musulunci, shari'a ga ta musulunci wadda ta gudda shari'a jahiliya ta hauka, to ta musuluncin muka kwanta dawo. Illa duk matakan da muka bi na mutane su gane don a kai lokacin da za a gane shari'ar musuluncin ga ita ce shari'a. Manufanmu kenan. Ba ga dimokuraɗiyya kowa san ba addini ba ce, kuma kowa ya san kahirci ce dimokuraɗiyya. In musulmi ya samu kai ne, ya samu kai ne bisa ga lalura cikinta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi kenan. Amma duk musulmi ya kasance manufar shi ta cewa a cimma shari'ar musulunci ne. In manufarka ta zan ba haka nan ba, wallahi baka da manufa ƙwarai, zuciyarka ta lalace. Me kaka so kai ka samu? Mukamin siyasa, mukamin siyasa mukamin banza ne. Mutum nawa suka riƙa mukamin siyasa sun ga dawo da na sani? Mutum nawa suka riƙa kujerun na siyasa sun ka hau kuɗin, sun ka hau kuɗin kuma sun koma ba ko kuɗin yanzu. Kaga gwamna ya koma maula, gwamna sai ya koma maula. Kuma ba gaskiya an kai lokacin da an kai mulkin balai a ce inda gaskiya an kai, ko da dai an ɗan kwatanta irin kwatanta ga ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ko ita an yi da wanda yake kowa da maƙiyi da masoyi, sai dai kai ƙarya ka tabbatar da ba ɓarawo ba ne. Ko Buhari ɓarawo na? Ɓarawo na? Tsakanin ku da Allah, Buhari ɓarawo na? Ba ɓarawo ba ne. Illa dai waɗanda ka ɓaci ne wasu bai sakan musu kuɗi ba, iyakanta kenan su hau kuɗin. Kuma laihin shi yana ƙyale wasu na kusa gare su yi suna ga dama. Wannan laihi ne don shugaba dole ya nuna shugaba ne ya hukunta kowa. Kai ba kai sata ba, ka ƙyale ana sata, to ina amfanin ba kai sata ba kuma? To shugabannin ƙasan nan barayi suna nan an san su, amma kuma kwazzaka ya zama shugaban ƙasa bai taɓa su don yana ganin kamata dinu tudanu gayya hurce shi ma ya ƙare shugabanci, wanda ya canje shi ya bincike shi. Ni ka hana binciken banda wannan? Ai shi ka hana binciken ba wani abu ba. Gatta zo gare shi, shi ma ya san ɓarawon na, don haka ya san sauka zai yi, don haka ina zai matsa ma wanda ya kurce bincike shi? Bai bincike ne. Ga sunan tsohon shugaban ƙasa an ƙyale suna yadda suka ga dama, kuma sun ci dukiyar mutane, sun yi sace-sacen. Mutane a lokacin jahiliya ba su zan daɗin rayuwa ba gaba ɗaya, gaba ɗaya ba su san daɗin rayuwa ba kwata-kwata, kwata-kwata, in ji bayar ko.
Kwata-kwata ba su san daɗin rayuwa ba, kuma ba su san hutawar rayuwa ba, sai da musulunci ya zo sannan suka gane ashe rayuwa akwai rayuwa mai daɗi. Mun ka hito cikin wahala, rayuwar wahala, ashe akwai rayuwa mai daɗi. Da musulunci ya zo, ya zo da rayuwa mai kyau, kowa ya ji daɗi. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin fatara ta manzanci. Ka san ko ruwa aka ƙyale ka, sai da ka ji kisa, ka ji kisa, ka ji kisa, an baka ruwa, ruwan sun yi daɗi gare ka lokacin. Sai da ka ji yunwa, ka ji yunwa, an ka taimake ka da abinci, abincin ya fi daɗi gare ka. Don wanda bai jin yunwa bai san daɗin abinci ba, wanda bai ji kisa ba bai san daɗin ruwa ba, wanda ba makwaɗaici ba, wanda ya daɗe rabe da nama bai san daɗin nama ba. Aka ƙyale Allah da kai ne, da hikima ta yi, da iyawa ta yi, da sanin abin da ya kamata ya yi kowa sani, sai ƙyale mutane cikin jahiliya fiye da shekara 500. Babu wani manzo, Annabi Isa ya hurce. Rayuwa ta zama mummunan rayuwa, kowa cikin wahala, ana yadda aka ga dama. Sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo ya mai da mutane zuwa ga hanya miƙaƙƙiya, hanyar Allah, wanda shi adda abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasa. Sai ya dawo da mutane akan hanya miƙaƙƙiya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili siratullahi almustaqim. Sai an ka dawo da mutane akan wannan hanya din miƙaƙƙe, wanda bai da tudu, bai da gangara, bai da karkata, miƙe sal, sai aljanna, miƙaƙƙiyar hanya sai aljanna. Allah ya dawo da mutane akan wannan hanyar, ya raba su da duk hanyoyin bata, ya raba su da rayuwar jahiliya. Don duk wanda bai san jahiliya ba, bai kusan girman musulunci ba. Ba ka sanin girman musulunci sai ka san jahiliya. Kamar yadda wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya, komi yana bayyana da kishiyar shi. Ba dan duhu ba da ba za haske ba, ba dan ɗaci ba da ba a san zaƙi ba, ba dan jahiliya ba da ba a san musulunci ba. Wa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya, abubuwa suna bayyana da kishiyoyinsu. In ba dan zahi ba da ba a san sanyi ba, ba dan kafirci ba da ba a san imani ba. Sai ka san imani, sai ka san kafirci, sannan kaka iya yin imani. Wa man yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha. Wanda ya kahirce ma dagutoci, ashe kaga in baka san kahirci ba, baka iya kahircewa. Kahirci aka buƙatar kai ka kahirce mawa dagutoci. Wai jama'a, menene dagutu? Duk abin da ya raba ka da Allah, ya raba ka da gaskiya, to dagutu ne. Dada ko musuluncin zai raba ka da shi gaba ɗaya, ko ga wata hanya ta bata zai aza ka, ko zai aza ka kai rashin gaskiya, kai mai biyayya ko kai mai da'a, ko ka bauta mishi wanda aka bauta ma Allah, ko kai mai da'a mutlaqar da'a, irin da'ar da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zaɓi. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Ka riki wani haka nan ya zama dagutu. To duk wanda ya kahirce mu dagutoci duka, kaga sai an kahirce mu dagutoci ta kwan wa yu'min billah, yayi imani da Allah, shi kadai ne abin bauta, ba a bauta ma kowa sai shi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kawai, ya dawo ga Allah shi kadai.
Faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, ya riƙi igiya mai ƙarfi amintatta, lam fisama laha, ba ta kacewa. Igiyar da ya riƙa ba ta kacewa. Sai ina? Sai aljanna. To wannan babbar baiwa ce Allah ya yi muna. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya yi wata irin kyauta, amma ba kowa an kawo ga kyauta ba. Gakka tara hannunka, sai in kana wanda ya dace da kyautar. Wa an kawa kyauta? Laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Allah ya yi babbar kyauta, ya yi baiwa akan mu'minai. Mu'minai an kai babayar mumini. Wace irin baiwa ce? Ba kuɗi ba ne, ba mulki ba ne, ba wani abu ba ne na duniya. Iz ba'atha fihim rasula, lokacin da Allah ya aiko musu manzo. Duk ni'imar da ka sani duniya babu kamar ni'imar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mai hicen ni'ima. To wanda an kai ma wagga ni'imar, ka dubin wata ni'ima can daban wadda ba ita ba. Manzo su kutum, kuma cikamakon manzanni, mafihicin manzanni, Allah ya zaɓe ka ya sa ka cikin al'ummar shi, a aiko shi kana raye ko ka haihe ka bayan aiko shi, shi dai ne an manzonka, cikamakon annabawa, kana cikin al'umma na ƙarshe, cikamakon al'ummomi. Ka ashe akwai wata baiwa wadda aka yi wadda Allah bai maka ba? Allah ya maka baiwa. Manzon kuma ya zo da mi? Ya talu alaihim ayat, ayoyin Allah yake karantawa. Kun ga aikin manzon Allah, karanta ayoyin Allah, wa'azi ya aikin manzon Allah. Ba lancin ba, ‘yan lancin. A yi lancin a tara kuɗi a je a yi tantan ɗinsu. Ya talu alaihim ayatihi, karanta ayoyin Qur'ani, suwa aikin manzon Allah. In kun zo, al'ulama warasatul anbiya, annabawa mallamai magada annabawa, ku ko ba aikin da kun kai ba aikin da annabawa sun kai ba ne ba. Annabawa suna lancin su tara kuɗi su kashe. Wala bai baka mamaki, kowace shekara in watan tafsiri azumi ya zo, wai shi kenan mallamai sun buɗa su lancin, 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 ko ina lancin, a tara kuɗi, kuma wata shekara ta zo kuma lancin. To kayayyakin da an ka saye an kai tafsirin bana, to kuma ko da shekara ka zuwa duk sun lalace. Me aka sun ka lalace? Kuma ku ba ku barkata ba ku addini komi, sai dai ku kira gwamnoni, ciyamomi, sanatoci, kwamishinoni, sanatoci da abin da ministoci. Ko ba ku barkata ma addinin musulunci komi. Yoshi kaka zama kai ba mai barkata wa musulunci komi ba? Kai ham abin da kaka buƙata ka ci cikin musuluncin. Ya talo alaihim ayati, ayoyin Allah yake karanta masu, ayoyin Qur'ani yake karantawa shi manzon Allah, ba lancin yake yi ba. Kuma bai hana shi sana'a. Duk annabawan Allah kowa na da sana'ar da ya kai. Babu wani annabi guda ko wani magabaci guda cikin mutanen kirki masu albarka, babu wani magabaci da ya zauna bai da sana'a komai, sai dai ya ci bisa gaban mutane, babu shi. In kun san shi, ku faɗa mini wane ne wani zauna babu sana'a. Malami ka zauna baka da sana'a, kwari baka da taraki, kai ba noma, kai ba kiyo, ba noma, ba cira haki, ba sana'a kwari, ba taraki, kai dai kana nan jiran kawai ka tafi wurin raraka gidajen mutane ko ofisoshin mutane, iyakar sana'a ka kenan. To me sana'a? Da wa'azi, wa'azi a sana'a, mutumin banza. Kace wa'azi a sana'a ka, mutumin banza, wa'azi a sana'a. Ai annabawa, ka kai wa'azin annabawa? Duk mai wa'azi akwai wanda ya kai wa'azin annabi. Amma da mushrikai sun ka soke shi, mali hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi bil aswaq. Kun samu wanga ya ce manzo ne, amma yana cin abinci kuma yana taya cikin kasun ne. Wai manzon Allah suka suka don me yake kasuwanci? Allah ne ya yi musu raddi da kai ne. Wa kadhalika ma arsalna min al mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna bil aswaq. Kai, ai duk annabawan da muka aiko, ko ne na ci abinci kuma yana zuwa kasuwanni, suna kasuwanci. Cikin annabawa akwai makera, ƙira.
Annabi Dawud me ya sana'a shi? Ba kira ba? Wa alanna lahul hadid. Kira yake, annabin Allah na, maƙeri na. Kai ko don me kaka zama mallami baka ɗauka masa baka yi kira? Kai baka sassaka, kai baka kira, kai baka noma, kai baka cira haki, kai ba kiyo, kai ba kasuwanci na komi, iyaka dai ɗin ka naɗa babban rawani kai malami ne. Ka yi annabawan Allah ne? Shi yasa duk wata rashin gaskiya sai a sun yi dumu-dumu cikin da tsamo-tsamo. Shi yasa kullum nake jawo hankalinmu, kowa wallahi ya nemi sana'a shi, gakka zura ma kowa ido. Kowa ya nemi sana'a shi, da masu wa'azin, da masu sauraron wa'azin, da ɗaliban masu karatu, wallahi in kuna so ku kare mutuncin ku da na addini, kowa ya nemi sana'a yi. Shi dai annabi da ka nemi sana'a yi ka dogara ga Allah. Dogaro ga Allah bai hana sana'a, sana'a ba ta hana dogaro ga Allah, tare suke tafiya. Yana daga cikin tawakkuli, yana cikin al'iman bil qadar, al akhdhu bil asbabi, riƙon sababba, al asbab shar'iyya, amma sababba na shari'a waɗanda ba saba musulunci ba, ka riƙi waɗannan sababban ka dogara ga Allah. Ba abin da zai samun ka sai abin da Allah ya rubuto ma, ba abin da zai kuskure ka sai wanda Allah bai kaddaro ya same ka ba. Ku tuna da magana Abdullahi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ma Abdullahi dan Abbas satin da ya hurce mai magana akan shi. In ka zauna baka da sana'a, laihin mutane ɗaya za ka yi ta gani, sai ka yi ta ganin laihin mutane, kuma bisa ga banza laihin mutane ɗaya za ka gani. Kai ka zauna ka wulakantar da kanka baka da sana'a yi. Mallam, wallahi zuwa na uku ban gane ka ba, a ce kana gona, to kai zaka ta gonan. Wai zuwa ne uku bai ganan ba, yana jiran in bashi wani abu, kuma ni ina gona. Na zo so uku ban gane ka ba mallam, ko jini zuwa ce kana gona, kuma wani abu na ya kabila. Ka ji ga hujjar rashin hujja. Ka zauna wulaƙance, ka wulaƙantar da kanka, ka dinka wulaƙantar da addini. Yawa musulmi, aikowar annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta kasance rahama daga wurin Allah ga mutane baki ɗaya. Aiko manzo Allah rahama na ga kowa cikin mutane, kai har da dabbobi aiko manzo Allah rahama na gare su. Da wani raƙumi ya kai ƙarau, mai shi ya wahalar da shi, yana aza mai kaya, yana barin shi da yunwa, ya kai ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kira mai raƙumi, yayi mai ya ja kunnen shi. Manzo Allah rahama na ga kowa, talikai baki ɗai. To manzo Allah ya zo yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga daudar shirka da daudar kahirci da daudar zalunci, yana tsarkake su. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su alqur'ani, kuma yana sanar da su sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna wadda take fassara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk yana sanar da su. Ya sanar da su alqur'ani, ya sanar da su sunna, su san fassara alqur'ani da ma'ana alqur'ani daga hadisan shi. Magana manzo Allah fassara ce ga alqur'ani. Sai Allah ce wa in kanu min qablu, ko da yake can inda an kai towa, lafi dalalin mubinin, suna cikin bata bayyananna, rayuwar jahiliya, rayuwar bata, kamar yadda rayuwa da muka kwatanta, ai rayuwar bata ce, ba rayuwar ƙwarai ba ce ba. Ba mu hata koma cikin ta, Allah sa ga mu koma cikin ta. To da manzon Allah ya zo, wanda yake Allah ya aiko shi matsayin rahama ga talikai baki ɗaya, zukatan waɗanda suka yi imani da shi sai sun ka samu natsuwa. Duk wanda ya yi imani da manzon Allah ya samu cikakken natsuwa, natsuwa cikakka. Kuma ruhi na soyayya da ‘yan uwantaka Sai sun ka kasance su ne ke shugabanci. Ruhin ƙwarai na soyayya da juna da abuta da juna sai ya kasance shi ke shugabancin rayuwarsu. Sannan ƙanƙan da kai, tawadu'i, sai ya sabka bagiren takabbur. Maimakon takabbur sai Allah ya canza mutane da ƙanƙan da kai. Dama haka haka muminai suke. Muminai sun kasance a'izzatin alal mu'minina, a'izzatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirin, a'izzatin alal mu'minina, azillatan alal kafirin, azillatan alal mu'minina, a'izzatin alal kafirina. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Kun ga da rayuwar mu'minai take ko? Rayuwar musulunci kenan wa. Azilla, masu kankan da kai da kyakkyawan hali, alal mu'minina, ga mu'minai. Tsakaninka da mumini dan uwanka, ko ba ka da abin da zaka bashi, ran kana daɗi ka haɗu da shi, ka saka mai huska kawai, ga kulakan da komi na alkhairi. Ko da za ka haɗu da ɗan uwanka ne, ka saka mai huska kawai, wani alkhairi ne. Ya zan dai ɗan uwanka in ya gane ka ya ga ɗan uwa. Ba ka da abin da za ka bashi, amma saka mai huska, ku yi gaisuwa ta musulunci. Duk ka ɗauke mai kai, wala tuza'ir qaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Duk ka ɗora haƙƙi kai. Ana magana mallan Allah ta mallan, kana haure kai, kai mallan na mallamin banza. Ai yanzu Allah ba haka yake yi ba. Tawadu'i babu kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga mallami bai da tawadu'i, ba mallamin addini ba ne. Mallamin addini tawadu'i an ka sani gare shi, ba girman kai ba. To suna da kankan da kai ga ƴan uwansu mu'minai, suna musu kyakkyawan hali, suna tausaya musu kamar yadda kaza ka ji kan ƴan ɗiyanta, haka ainihin mumini ka ji kan ƴan uwan shi muminai. Kamar yadda kaza ka ji kan ɗiyanta ta sa yake ta roye su. Amma a izzatin alal kafiri, na ga kafirai kam ba sauƙi, ba dama. Sai an ka zo an ka sunkuyar da ayar, sai wasu suka kasance a izzatin alal kafirina azillatin alal mu'minin, a izzatin azillatin alal kafirin, a izzatin alal mu'minin. Sun koma masu izza ga muminai yan uwansu, suna jin kai. Sai ga mumini na ɗauke ma mumini kai, yana daga mai kai, ya yi batun shi. Musamman dai a ce ya samu wani ɗan muƙami, to ƴan uwan shi Ahlus sunna yanzu ba ƴan uwana ba, sai ya canza. Mutum na ya samu ɗan muƙamin ga lalataccen muƙami na siyasa, sai ya kasance duk ƴan uwan shi waɗanda yake tare da su yanzu ba ƴan uwan ba ne. Sai canza ƴan uwa, sai canza abokai, ya canza ƴan majalisa. Inda kana zuwa a sakan maka huska, yanzu ba ka ga wuri ba. Sai muƙamin ya kucce sannan a zo a daidaita, a taho bi ɗan ƴan uwa. Bayan muƙamin ya riga ya hurce. Da yawa waɗanda muƙami ka ruɗe su, in su samu muƙami sai su wulaƙantar da ƴan uwansu na addini, su fita batunsu. Na samu muƙami, ana hawan dukiya, sai ya kasance ɗan kaza in ka samu ƙidangi. Kun san in kaza na tare da ɗanta, duk wanda ka ga ya hita daban, to wani abu ya samu. Bai ko dawowa cikin dangi sai ya canye ya ƙare. In ya canye ya ƙare, yana iya dawowa. A yana dawowa bayan ya ƙare, to ina amfanin dawowa shi? Akwai da yawa waɗanda haka nan, ko babu su? Akwai su ko? To su ko da Allah ya iya komi, ya san komi, sai Allah ya sa masu ko muminan hankali. Radda duk sun kaga ka ɗauke musu kai, su ko sai su jaye. Sai ka wayi gari ba ka ganin kowa wurinka illa mutumin banza. Na kirkin kai ka baka saka musu huska ba, kai abba ka gwada musu huska ba. Shi ko mumini muddin baka gwada mai huska ba, to yana iya hita batun ga. Yanzu duk abokai shi ba na ƙwarai ba, ya canza. Ka canza abokai, ka canza mutane.
Waɗancan da ba naka ba, yanzu su za su dawowa naka. Duniya rawar 'yan mata, na gaba su koma baya. Na kusa-kusa su yi nesa, na nesa-nesa su yi kusa. Da su za a yi harka. To an gama wa mukami ya hurce shi kenan. Shi yasa in ka samu wani mukami, to ka yi tunanin barin mukamin nan za ka yi. Kuma mutum nawa sun ka riƙe mukamin gabaninka? In shugaban ƙasa kake, mutum nawa suka yi shugaban ƙasa waɗanda ma ka sani? Mutum nawa sun yi shugaban ƙasa ya hurce? Kana jin kai, kana haƙon kai, kana tadda kai, kana hira. Wata rana sai ka kasance ba kowa ba, ka zo ka hurce cikin mutane ba a san ko kai na ba. Ba wanda san kai na. Sai ka hurce a ce wancan hawa na. In gwamna kake sai an yi haka. Sai an lokacin da ba kai ba. Don haka duk wanda ya samu wani mukami to ya riƙa mutane, musamman mutanen da yake tare da su, ya yi musu riƙon kirki, ya yi musu riƙon ƙwarai. Ya riƙe su riƙon ƙwarai. Ba an ce ya kori waɗanda ba su ba, amma dai ya riƙa waɗannan da yake tare da su. Kamar yadda na sha karantawa, wani malami yake cewa, fala ta'dudil maula sharikaka fil gina, walakin namal maula sharikuka fil adam. Kun ga wannan malami yana da hikima ko? Yace fala ta'dudil maula, gakka ƙirga ƴan uwa, sharikaka fil gina, gakka ƙirga wanda a abokinka cikin wadata, wanda yake naka na amma sai da kana da wadata ya kusanto ka, to in za ka ƙirga naka gakka sa shi ciki. Wane ne an naka? Walakin namal maula sharikaka fil adam, walakin namal maula sharikuka fil adam. Wanda an naka shine wanda a abokinka kana talakanka baka kowa, sadda baka da muƙami. Wanda an naka sadda baka da muƙami, to shi an naka. Amma wanda duk sai da ka hau muƙami, sai da ka hau kujera, sannan ka gane shi, to ba naka ba ne. Ka riƙe shi, ka riƙe banza. In gobe ga muƙamin na ya kuce maka, ba ko magani ne. Kamar wani dattijo, Allah ji kanshi, ana gidan Bafarawa bisa iyaka tsakanin Alu da Bafarawa. Lokacin Bafarawa yana gilli-gillin ya ƙara mulki, gilli-gillin Alu ya hau. Sai ce ma Bafarawa, wallahi ni nan da ka gani na ganin ga da kai min uwata wallahi a gidan ga. Yace wallahi duk da uwata ta tashi da gidan ga, ni ko na tashi, ba ko magani na. Kun san abin da yake nuni da uwa dai? Duniya. To ko mallaman ba haka na suka ba. Shi munahucci abba ya bai faɗi ga yile, uwata a gidan ga shi yasa kake gani na. Radda duk uwata ta tashi da gidan ga na tashi. Radda Alu ya zama ce to ka gani ni uwata ta koma gidan Alu, ni kuma na koma gidan Alu. Inda uwata ta yi na yi can, inda uwar shi duniya ta yi. To su malaman munafukai na ba su faɗin gaskiya. Su ma malaman uwarsu yanzu, in dai malaman garin gane uwarsu na gidan Alu da gidan Ahmad. Da uwayen su ta sun koma can. Faɗi da yan ba su yi. Amma kaga shi ya faɗi gaskiya ko? Bai munafuci ba. Uwata a gidan ga, in uwata ta tashi ni ma na tashi. Radda ko uwa ta ta tashi ya ce to na tashi. Ta koma gidan Alu ni ma na koma can. To shi yasa lalle in Allah ya wadatar da kai Ko da wani mukami na Allah ya baka, ko dai kuɗi kawai Allah ya baka, to ga ka canza mutane. In ka samu, kowa naka na, ba mai cewa bai son ka in ka samu. Amma sadda kaga gane naka, sadda baka samu din ba, sadda wani na bi ɗan wuta ya jefa ka, wani yana bi ɗakka tsone ma ido, wani yana bi ɗakka ci ma mutunci. Amma radda duk ka samu, to na kowa, kowa zai zama naka. To kai ko in kana da hankali, to samun da kai shi yasa kowa ya zama naka, to kai ko sai ka zazzaɓi naka din. Wane muna tare da shi tunda, wane muna tare da shi tunda, wane je ya taho da ya ga an samu, sai a san yadda sai ka aji kowa matsayin shi, yadda za ka yi mu'amala da wanga da an naka, wanda ka san naka na, ta zan daban da wadda za ka yi da wanda abbaƙo ya taho don abin da ya taho gidanka, don haka ya taho. Ka yi bambantawa. Fala ta'dudul maula sharikaka fil gina, walakin namal maula sharikuka fil adam. Ka taba ƙirga naka wanda a abokinka cikin wadata, in ka samu yana tare da kai, to ga ka taba ƙirga cikin naka. Amma wanda an naka, wanda yake abokinka ne, tare yake da kai sadda kake ainihin ba ka da mukamin, ba ka da kuɗin, kana talakanka, ana gwaggore wajen biɗar karin kumallo da kai. Wanda duk bai nuna maka kamna sadda ba ka da ba, to ko ya nuna ma kamna sadda ka samu, aikin banza ne. Ba kai ya kaso ba, abin ka ya kaso. Ba an ce ka kore shi ba, amma ka san yadda za ka zauna da shi. Ko gobe, ko gobe mukamin nan ka rabu da shi, yana barin ka. Aka samu tawazu'i, kankan da kai ya sauka bagiren girman kai. Girman kai, kankan da kai ya canji girman kai. Rayuwar musulunci ba irin rayuwar jahiliya ba. Rayuwar jahiliya rayuwar girman kai, rayuwar musulunci rayuwar tawazu'i, kankan da kai. Kaga musulmi mai kankan da kai ne ga ƴan uwan shi muminai, amma bai da kankan da kai ga kafiri. Saboda haka sai an ka samu ita kuma adawa ta canza, ta koma soyayya. Rayuwar jahiliya rayuwar adawa, kana ƙiyayya da ɗan uwanka, kana ƙiyayya da maƙwabcinka, kana ƙiyayya da abokin zaman garinka. A wannan adawar da musulunci ya zo sai mai da ita mi, sai ta zan soyayya. Ka yi faɗa da mutum jiya, yau musulunci ya zo sai ya mai da kai ɗan uwa tsakaninka da shi. Kamar kana faɗa da wani, a zo a yi wa'azi ka gane sunna, kaga wannan da kake faɗa da shi sai ya dawo ɗan uwanka, masoyinka, abokinka. Ƙiyayya ta tahi ina, ta tahi ta guce. Dama rayuwar jahiliya ita adda ƙiyayya, ita adda adawa. Taron musulunci, jama'ar musulmi gaba ɗaya a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama su ne mafi kyakkyawan misali, saboda an samu aminci akan addini. A lokacin manzo Allah an samu aminci akan addini ko ba samu ba? An samu aminci ga addini. Addinin ka lahiya lau, babu mai taba maka addini. Ko taba addini zai gane kurin shi. Manzo Allah ya yi tsaye tsayin daka, da shi da sahabban shi sun yi tsaye tsayin daka sun kare addini. Duk rawar da ake takawa sun taka rawa don kare addini da mutunci, kariyar mutunci. Ba wanda zai zo ya ci mutuncin wani. In kazafi kai ma wani, sai an yi ma hukunci. Ba mai ci ma wani mutunci a ƙyale shi. Rayuwar musulunci kenan, ba rayuwar jahiliya ba. Da hankali, kariyar hankulan mutane, ba a barin mutane su rinka shaye-shayen abin da zai bata musu hankula. Ba shan giya, ba shan daga, ba shan wasu kayan maye waɗanda ke ɓanna hankali, don da an ɓanna maka hankali to an halaka ka. Hankali wani ala ne na fahimtar addini, da shi ake fahimtar addini. In ko an ka ɗauke maka hankali, to an halaka ka. Saboda haka musulunci ya zo da kariyar hankali, ya haramta shan giya, Ya haramta shan kayan maye duka, ya haramta duk wani abu da ke batar da hankali, kuma giya da nau'o'inta duka. Alkhamru ma khamara al-aqla, abinda a giya duk abinda zai rufe hankali shi ake ce ma giya. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce duk abinda ka sa maye giya na, kuma duk abinda wato ka sa maye haram na. Daɗa ƙwaya ce, ganye ne, mina na, giya ruwa ce, giya mita, duk ɗai. Ba wani abu ne annabi ya ayyana shi a giya ba, duk abin da ka sa maye ya rage gare ka, ka duba mi ka sa maye, duk abin da ka sa maye shi a giya, giya ce. Don haka manzo Allah ya haramta shan abin da ka sa maye don kariya hankulan mutane, ga hankulan mutane da bace. Saboda haka madaka, har da wata shiya akwai madaka. Me ake daka wurin? Taba fata aka daka, sai ta samu sunan madaka. Kaga ta samu su mugun suna madaka, kamar a ce gidan giya, kamfanin giya. Madaka da kamfanin giya uwa ɗaya uba ɗaya ne yayi. Jama'a, wannan garin tabar da ake laƙawa ga leɓo yana sa maye ko bai sawa? Yana sa maye. Kullu muskirin khamrun. Annabi ya ce duk abin da ka sa maye giya ne. Sigari wagga ita ma tana sa maye ko ba ta sa? Ita ma giya ce. Giya ta sigari giya ta, tunda tana sa maye. In ko ka ce ba ta sa maye, to a ba wanda bai taɓa sha ba ya sha zuƙi kare biyu, wanda bai taɓa sha ba. A ce, ah, to ai ya sha ta yawa. To ai ko giya akwai mai share kwalba biyu ya tashi ya tuka mota ya tafiya dan ya zan dakakken ɗan giya. Ai ko shi ba kowace giya ka sa shi maye ba ai. Don haka don kaga tabar sigari ba ta sa wasu maye, ai tana sa wasu. Don haka giya dai ce. Ta babbatta wagga da aka dakawa ta gari a madaka giya ta, giya batta. Yanzu kuma yanzu an bar batta ai ko sai a ce giya gwango, dan gwango, da anwarawu, anwarawu wagga da aka buɗe hanci a shaƙa har sai ka ga ido sun cika da hawaye. Shaƙe duk giya ce. Kun san abin da ya sa ni ce haka nan? Ni na san ta saboda na yi zama ina shaƙa ta. Cikin ɗalibai na muka zauna ana magana, sai wani ce to tana hasa ma ya nice a'a. Sai ya ɗiba ya shaƙa ya shaƙa, ko yaƙin ajima sai gashi kwanci ƙasa. Wallahi daga ran nan ni barta, kuma na yadda tana sa maya. Kada ka giya ce. Wagga ta lebo, akwai wani wanda ka zuwa aiki yake zuwa gidanmu yana shan taba. Ya aji taba shi, ni laɓaɓa ni ɗauki bata sai ni gumɗa. Wallahi ina ta sai ga ni ƙasa bice. Sai da aka ɗauke ni aka tai an kai min wanka da ruwan sanyi sannan ta sake ni. Wagga ta batta da ake gumɗawa duk giyoyi ne, ana cewa giya na. Ba ganin yara sadda suna kamun tsuntsaye kolaye, in kolo ana so a kama kolo sai a sa garbar baɗa taba cikin jini, kolo sai ya zaka ya sha, yana sha yana tashi sai ya faɗo, ta buge shi, sai yara su kame su yi ta wasa da shi. Jaki in za a kai shi kasuwa, in hutsun jaki ne mai tuma mai cizo, da an shaƙa mai taban nan sai ya zama lagadam lafiya lau, sai a zo a sai da shi lafiya lau, sai ta sake shi sannan ya tadda mu hali shi. Saboda haka giya ce. Ai maganin nan ta annabi, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun, duk abin da ka sa maye giya na, kuma duk abin da ka sa maye haram na. Wannan ya shafi komi da komi.
Gakka ce sai giyar kwalba. A'a, giyar kwalba ainihin al'ada ce waɗanda suka al'adanci shanta ta wayayyun mutane. Su ko waɗanda ba wayayyun mutane ba sai su sa gabata su gumɗa. Duk dai giyar ce dai gudata. Wasu su ƙwayoyi na samaye a sha a yi maye, ƙwayoyi kamso da sauransu, taramol wasu su sha, ga sunan duk dai giyar ta. To musulunci ya zo da kariya hankali jama'a, shi yasa ya hana shaye-shayen abin da ke batar da hankali. Sannan musulunci ya zo da kariyar rayuka, rai. La taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiba. Ga ku kashe kawunan ku, Allah ya haramta kashin kai. In an haramta kashin kai naka, bale ainihin na wani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce za a zo, mutum zai zo ya kamo wanda ya kashe shi cikin taron alkiyama, ya gane shi ja hannu ne, ya zo ce ya Allah, wanga shine ya kashe ni, tambayi shi mini ya kashe ni. Ya tambayi shi me an ka ya kashe? Ya ce na kashe shi ne don kariya addini, don girma ya zama gare ka ya kai Allah. Sai ce to shikenan, girma ko ni adda shi yayi. Wancan ya kama wancan, wani ya kashe ni gashi, a tambaye shi misa ya kashe ni, a tambaye me yasa ka kashe shi, sai ce na kashe shi don girma ya zama ga wani, don kariyar wani na kashe shi. Sai ce to girma ko ba ga wani take ba, sai a ji wuta da shi. Duk waɗanda da aka kashe sai sun kama wannan su ranar alkiyama ba ɓace musu za su yi ba. Wallahi duk wanda ka kashe ranar alkiyama sai ya gane ka taron alkiyama, kuma sai ya ja hannunka a wurin Allah. Alƙali shine Allah ranar. Baka ce ɗauka wai ka sha lalle ka sha banza, wallahi ba banza ka sha ba. Wanda ɗai ka samun kariya, wanda ya kashe mutum akan kariyar addini. To waɗanga abubuwa guda biyar ya ku jama'a, abubuwan ga guda biyar, addini da mutunci da hankali da rayuwa da dukiya. Addinin musulunci na kare dukiya, shi yasa ya haramta sata, ya haramta ƙwace, ya haramta cin dukiya ba bisa ga halal ba, ba bisa ga hanyar gaskiya ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam. Cin hanci da dukiya, rashawa, sata, ƙwace, a yi ƙarfin mutum a ƙwace mai, duk dai wannan musulunci ya hana. Waɗanda abubuwa guda biyar ya jama'a su ne waɗanda aka ce ma ad-daruriyatul khams ko kuma al-kulliyatul khams. Waɗanda abubuwa su musulunci su ne gwamnati ke kariya. Duk gwamnatin da ba ta kare waɗanga guda biyar ɗin ga, to ba gwamnati ba ce. Yanzu gwamnati na kare mana waɗanga? Ba gwamnati kenan. In dai gwamnati ba ta kare abubuwan guda biyar, babu gwamnati. Kowace gwamnati ta ba ta kare biyar ɗin, ba gwamnati ba ce. Tsaron addini, wata gwamnati ba ruwanta da addini. Mu Sokoto alhamdulillah ba alfahari, amma wallahi alhamdulillah mu gwamnatocin da aka yi na Sokoto duk suna kula da addini, musamman da yawa ga ta wanga lokaci. Ba abin da za mu yi mata illa addu'a alkhairi. Yanzu wanda duk ya dubi masallacin da aka ce wai shi don Allah bai cewa Allah shi mishi albarka, yana cewa ko bai cewa? To kun gani an mai da hankali. Dama alƙawalin da aka yi tun lokacin kamfe, waɗannan abubuwa guda tara, to addini na cikinsu, tsaro na ciki, tsaro da mutuncin mutane da hankalin mutane. Game da kariyar hankula shi ma duk wuraren da ake shaye-shaye alhamdulillah Ana gudda waɗannan wurare na ɓanna ko ba a gudda? Ana gudda su? Kariya hankula kenan. A gudda gidajen giya, a gudda duk inda aka shaye-shaye da wani ta'addanci, a gudda shi. Yana cikin kariyar rayukan mutane da kariyar hankulansu. Kariyar dukiya shi ko a ɗaukan mataki game da ɓarawo. Shi yasa aka ce as-sariqu was-sariqatu faqata'u aydiyahuma, kace hannun ɓarawo da ɓarauniya, ko kace musu hannaye. To duk waɗanda abubuwa tsaron su bai yiwa sai an samu aminci da amana. Aminci shi a gaba. Ba a kare addini in ba aminci, ba a kare mutunci sai akwai aminci, ba a kare hankula sai akwai aminci, ba a kare ainihin dukiya sai akwai aminci. Duk aminci shi a jagoransu samun tsaro, sai an samu tsaro. Don haka da an samu tsaro an gama da komi. Yanzu in an samu tsaro, ɗan kasuwa ya tafi kasuwar shi lafiya lau, ya kasuwancin shi ya dawo. Mai gona ya tafi gona lafiya lau ya dawo. Mai kiyo ya yi kiyo lafiya lau ya dawo. An tsare mai dukiya ta, an tsare mai duk abin da ake so. Wadata tana samuwa ko ba ta samu ba? Tana samuwa. Yau duk abin da za ka ba mutum, in ba aminci ka samu mai ba, in ba tsaro ka samu mai ba, wallahi aikin banza ne. Yanzu ni amfani a baka dukiya ba a baka tsaro ba, a baka dukiya a haɗa ka da ɓarawo ya ta ga hanya ce a amshe. Amma a baka tsaro ka neman makanka, ka neman makanka, Allah ya baka. Ya yi a baka dukiyar babu tsaro a amsa dukiyar. Saboda haka muka jan hankalin gwamnatoci baki ɗaya su mai da hankali kuma su ji tsoron Allah, su mai da hankalinsu ga matsalan nan ta tsaro, a mai da hankali gare da a ja ɗamara. Alhamdulillah, muna ji wasu wurare, alhamdulillah, ana ta cin nasarori. Muna fatan nasarori na Allah sa su ci gaba. Da nan da Zamfara duk muna ji ana ta cin nasarori a wasu wurare. Muna roƙon Allah ya ba da nasarorin nan ko ina. Duk jihar da adda matsala, Allah muna roƙonka, Allah ka guda mata matsalar. Allah ka kawo muna aminci, Allah ka kawo muna tsaro. Allah, bala'in ga na kashe kashe, Allah muna roƙonka, Allah ka gwada muna ƙarshe ne, Allah ka sa ya ƙare. Wa masu hannu a ciki, muna roƙon Allah ka isan muna ga duk wanda adda hannu cikin wannan kashe kashe da aka yi. Ambaton aminci ya zo cikin Alƙur'ani ba wuri ɗaya ba don nunin muhimmancin shi da girman al'amarin shi. Saboda haka wato yana daga cikin ilimin Annabi Ibrahimu alaihi salam lokacin da ya yi ma Makka addu'a. Kun san Annabi Ibrahimu ya yi ma Makka addu'o'i masu yawa. To cikin addu'ar da ya yi ma Makka maɗaukakiya, abin da ya gabatar shine wato roƙon aminci ga Makka. Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati. Allah ka sa wannan gari ya zama amintacce, garin wani gari, garin Makka, kuma ka azurta mutanen garin nan da ni'imomi, 'ya'yan itatuwa, abinci kowane iri. Kuma duk wannan addu'a Allah ya karɓe da. Allah ya sa tsaro a Makka, kuma Allah ya sa ni'ima da wadata a Makka. Kowane 'ya'yan itace in ka zo Makka kamar can aka yi, kamar can aka yi su kawowa ake yi. Wasu daga cikin malamai suka ce aminci shine abin gabatarwa bisa ga neman abinci da neman kwanciyar hankali. Abinci shi, aminci shi a gaba ga abinci, aminci shi ke gaba ga abinci. In ka samu abinci babu aminci, ina za ka cin abincin? In ka samu abinci amma babu aminci, ina za ka ci abincin? Ga abinci ba ka da wurin cin saboda ba aminci. Ina za ka ji daɗin kwana? Babu aminci. Yanzu garuruwa nawa ne an mutanen garin nan ba su kwana, ba kwana da ido ruhe ba, sai dai a gifa. Wasu kuma sai su ta gari, in dare yayi ba su kwana garin su. Mutum nawa bai kwana, ba su kwana garin su? Mutane nawa? Allah ya yawa da su. Garin ka ba kwana ciki. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya gabatar da neman aminci ga Makka bisa ga neman arziki. Don haka aminci na gaba ga arziki. Allah ya kawo mana aminci.
Jama'a, ku yi ta addu'a Allah ya kawo mana aminci. Allah ya kawo mana aminci. Masu hannaye a cikin wannan al'amari, muna roƙonka Allah ka gurgunta su, Allah ka karya su. Duk mai hannu a cikin tashin hankalin ga Allah, muna roƙonka Allah ka kare shi. Wai abin mamaki, wai ka ji duk ta'addancin ga da aka yi, wai sarakunan gargajiya ba su ga abin taro ba. Wai taron da sun kai, gwamnati suka kira ta ɗauki mataki game da social media, wai shi ɗaya dame su. Duk kashe-kashen ga wai sarakunan gargajiya ba su damu da shi ba. Kai, ai da an ce ma sarkin gargajiya an halaka ka. Wai duk kashe-kashen ga da aka yi, wai duk ba su damu ba. Wai su abin da ya dame su social media, saboda ana maganganunsu a ciki. A ɗauki mataki, gwamnati ɗauki mataki game da social media don ainihin a bar su. Wai su ɗaya dame su. To in ba ku gyarawa kamin ku ce a ɗauki mataki game da social media, ba ku gyarawa? Duk abin da an ka waɗi ai laifukan ku ne, ku gyara mana. Sarakunan ƙwarai lokacin sai Umar bin al-Khattab, Amirul Mu'minin, ya ɗauki mataki game da kafafen watsa labarai. Ai son yake a watsa labarai, duk abin da an kai na ƙwarai a faɗi, kuma wanda an kai ba na ƙwarai ba a haɗi don a gyara. To kai in mutumin ƙwarai kake, kana gudun a faɗi abin da kai wanda ba na ƙwarai ba? Ka gyara mana. Su dawo ga matsayin sarakunan addini, sarakunan gargajiya. Allah ya ɗebe ma gargajiya albarka. Allah ya ɗebe ma gargajiya albarka. Allah ya ɗebe ma gargajiya albarka. Gargajiyar ne, gargajiyar banza. Ba ku ƙoƙari ku zama sarakunan addini sai sarakunan gargajiya. Kuma faɗa kuka wai a ɗauki mataki game da ainihin kafafen watsa labaru, ba a bar sakin maganganu, ba a barin sakin maganganu. In kai yi za a sakan maka, amma ka san sai kayi ake faɗi ko? An ka caccaki shugaban ƙasa, bale wani sarkin gargajiya. Shugaban ƙasa ya ba daidai ba an ka faɗi, bale sarkin gargajiya. Son suka a dawo ga mulkin kama karya. To ai a hana ka faɗi albarkacin bakinka, ai ba dimokuraɗiyya ba ce ba. Son aka yi ba dimokuraɗiyya ba, ba addini ba. Mu ɓace ɓari, ba dimokuraɗiyya ba musulunci, haka aka zo a zan kara zube, a yi mulkin kama karya, a yau da an haga dama a karya mu ba gaba. To wallahi wannan lokaci yanzu ya hurce. Mu yanzu shari'ar musulunci ɗai muka fatar ta zo, wadda ita za ta karya wannan demokuraɗiyya, ba wai fatar cewa a bar kafafen watsa labaru, a bar watsa abubuwan. Ai wanda duk ya faɗi abin da ba daidai ba ana iya hukuntar da shi. Yayi wanda ya karya ana iya hukuntar da shi. Na shirmen banza da yanzu. Kuma abin mamaki, wallahi ba wanda nake jin tausayi kamar malaman da ke da'awar sunna. Suna da ban tausayi. Yau wanda ka faɗi cewa karkatacce ne, ba na ƙwarai ba ne, bai bisa ga addini, yau in an ka ce ga duniya kai ne za ka haɗuwa kamar karnai suna cin motsa, haka za ku haɗuwa da shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ha? Ku ji izalu gaba ɗai, izalu gaba ɗaya da ake harshen karnai, ana gurnanin musa tsakanin juna, an haɗu an koma rabuwa. Yanzu duniya ta za ta koma haɗa su duniya. Allah shirya da mu. Muna roƙo Allah shirya da mu baki ɗaya, tabbatar da mu akan gaskiya, akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka daidaita mu akan hanya miƙaƙƙiya. Allah, waɗanga fitinoni, Allah ka gwada mana ƙarshen su. Sannan a ƙarshe abin da zan ce, wasu suna amfani da matsayinmu cewa ɗalibanmu ne, su je ga neman wasu buƙatu. To masallacin gaba masallacin raraka ba ne, don dai kowa ya sani. Duk wanda zai tafi a raraka, shi ya tafi da madadin kai ne, gai ya jingina gare mu. Ni buƙata ta kenan.
Gakka jingina kanka gare ni in ka tayi wurin raraka ka. Yi abin ka don ba ga mutane ne suna yi ba, ba hana ka raraka ka ba, amma gakka jingina kanka gare ni. Gakka jingina kanka ga masallacinmu. Gakka jingina kanka ga da'awanmu. Da'awanmu ta barranta daga bara. Da'awanmu ta barranta daga raraka. Masallacinmu ya barranta daga raraka gidan kowa. Don haka duk wanda aka gani wurin raraka, ra'in kan shi ya tayi. In kuma har za a yi a madadinmu, to a waiwaye mu. In dai a madadinmu za a yi, to a waiwaye mu. Amma in madadin shi ya zo, ba mu ce sai an faɗa muna ba, a ba shi duk abin da yake buƙata. Wannan tsakaninsu ne da shi. Amma ga ku maida muna masallaci masallacin yan raraka. Kuma ko su 'yan siyasa sun san wallahi masallacin gaba na raraka na ba. Duk wanda ka ga ta yi raraka, ra'ayin kanshi ya tayi. Ra'ayin kanshi ne, ba da yawun mu ba, ba mu muka ce ba, ba mu nemi taimakon ko yar biyar ba. Mai wani lalatacce da Allah ɗebe ma albarka, wai je ya samu wani kwamishina, kwamishinan lahiya, wai da suna na zai yi bara don ɗaya ya rena wa mutane. Wai taimako yake so a bashi da sunana, da cewa wai Musa Lukuwa ne matar shi ta rasu, yana so ya yi aure, bai da abin da zai biyan sadaki. Matata ta rasu, ina so a taimaka mini, ban da abin da zan biya sadaki. To, na sha faɗi, ko takin gidana ɗai, ko takin gidana yana biya min sadaki. Takin bisashe na gidana, in sai suwa zan yi, yana biya min sadaki, kowa zan aura ko. Ka je gida da sunana wai ka ce kai min kazabi wai matata ba wadda ta mutu ne. Kuma ga alama kila duk sai na riga su mutuwa. Ga alama Allah ɗaya sani. Duka hutar da kanka. Saboda haka duk masu raraka a madadinmu, wallahi to su bari, babu hannunmu. Raraka kan insha Allah, insha Allah muna roƙon Allah ya kare mu daga raraka gidan kowa ko ofishin kowa. Muna roƙon Allah ya kare mu. Wannan kariya ce ta Allah, ba ƙarhin mu ba duwarin mu ba. Don waɗanda suke zuwa raraka sun yi wadatar, amma ga sunan ta zan ta banza. Mutum ya tara dukiya ba ta raba shi, babu ƙana'a. Sana'a babu ƙana'a, abu ka haɗa da sana'a da ƙana'a, su ya kamata su haɗu gare ka, sannan mutuncin kake karuwa, ka kare mutuncin ka. Ku bi sana'o'inku, kuma ku sa ƙana'a ga zukatanku. In ba ka da ƙana'a, komi ka samu talauci ƙaruwa ɗaya kai gare ka. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، لقد كان حال الناس في الجاهلية شر حال وأرذله. الغني يبطش بالفقير، والقوي يترفع على الضعيف، والنسيب يحتقر الوضيع، فلا تراحم ولا تواصل. وأعظم من هذا ضلال القلوب عن طريق الهداية والرشاد.
فلقد كان بعضهم يعبد الشجر وبعضهم يعبد الحجر، بل قد اتخذ كل قبيلة صنما تعبده وترجوه وتخشاه. ومن المضحكات أن الواحد منهم يصنع الصنم من التمر، فإذا جاع أكله. كانت الكلمة فيهم للقوي، فإن سرق تركوه، وإن سرق الضعيف عاقبوه. وكانت العداوة تنشب بينهم لأتفه الأسباب وأحقرها. إخوة الإسلام، إن الناس لم يعرفوا طعم الحياة وراحتها إلا بالإسلام. فلقد بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم على حين فترة من الرسل، فأعاد الله به الناس إلى صراطه المستقيم، صراط الله العزيز، صراط الله الذي له ملك السماوات، الذي له ما في السماوات وما في الأرض. إخوة الإسلام، بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم فتلا عليهم آيات الله وزكى أنفسهم من أدران الشرك إلى طهارة الإيمان، ووضع عنهم الآثار والأغلال، وأخرجهم من الظلمات إلى النور، وعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن بعثة النبي صلى الله عليه وسلم كان رحمة من الله للناس جميعا، فأطمأن قلوب من آمن به، وسادت بينهم روح المحبة والإخاء، وحل التواضع مكان التكبر، والأخوة مكان العداوة. فأصبح المجتمع الإسلامي في عهد النبي، في عهد النبوة خير مثال للمجتمع لوجود الأمن على الدين والعرض والعقل والنفس والمال. وهذه الأمور الخمسة دعت إلى حفظها جميع الأديان السماوية، وهي التي اصطلح العلماء على تسميتها بالضروريات الخمس أو الكليات الخمس، وهي حفظ الدين والعرض والعقل والنفس والمال. وكل هذا لا يكون إلا بالأمن والأمان. ولذا جاء ذكر الأمن في القرآن في مواضع كثيرة تنويها على أهمية منزلته وعظيم شأنه. ولذا فلقد كان من فقه إبراهيم الخليل عليه السلام عندما دعا لمكة شرفها الله تعالى ضمن دعاءه طلب الأمن لها، كما أخبر الله سبحانه وتعالى: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. وقال بعض أهل العلم: إن طلب الأمن مقدم على طلب الغذاء، لأن الخائف لا يتلذذ بالغذاء ولا يهنأ بالنوم ولا يطمئن في مكان، ولذا قدم إبراهيم الخليل طلب الأمن قبل طلب الرزق. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه